رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم وعلى آله وأصحابه وبعد. ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا ديغا وتن جماد الأول، hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1436, yayin da daidai da 20 ga watan biyu shekara 2015. Allah ya kawo mu wannan mu'assasa, mu'assasatu Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, a karo na farko domin gudanar da karatu daga cikin karatuttuka wanda suka shafi addinin Musulunci. Malamin da zai gabatar mana da karatu shine babban bakon malami daga ainihin wato jihar Kano, Malam Alkasim bin Umar, wato Hotoro. A wannan mu'assasa, insha Allahu, idan malam ya karatu a cikin satin nan zai koma Kano, sati ɗaya zai kuma yi, satin sama zai dawo. Duk idan farkon wata ya yi, malam zai dinga gabatar da karatu na kwana 2 na tsakanin magariba zuwa isha a wannan mu'assasa ɗin. Akwai karatun littafin Ashifa na Alqadi Iyad bi taharifi huquqil Mustafa. Saboda haka ɗalibai sai su siya. Kuma na ce ma Malam Hadi, masallaci ba zai sayi littafin Ashifa ba. Duk wanda karatu ya dame shi zai je sayi littafi. Abu na biyu, insha Allahu muna da tunanin watakila malam ya sa littafin Sahihi Muslim a ranar Asabar da izinin Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ainihin wato masallaci ɗin. Amma maudu'in da malam zai yi magana a kansa a yanzu, a iya lokacin da muke da shi, shine ahammiyatu tamassuki bis sunnatin nabawiyya haythu daratul azmina, muhimmancin riko da karantawan manzon Allah duk yadda ainihin wato zamani ya juya. Kuma daga ƙarshe, idan malam ya gama karatu, akwai wasu bayanai masu muhimmanci da ya kamata a ci mun yi. Wannan sunnar babu yadda za a yi mutum dan yana itimami da ita baya karatu ba a samu matsala ba. Da haka ba a yin sunna sai da karatu. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Allah ta'ala ya shirye da mu. Da haka insha Allahu malam zai fara karatu ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma karamakallahu, idan ka fara karatu kana da awa 1.5 dindin da izinin Allah. Saboda haka akan makallahu, bismillah. Dan uwa daga cikin malamai da ake tare da su wanda zai biyo baya dan ta'aliki, akwai dan uwa Malam Abdulkarim Musa Tayyib, da izinin Allah zai biyo baya dan gabatar da ta'aliki. Da haka insha Allah akar makalla, bismillah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu iko da dama ta kasancewar mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Imami Ahmad bin Hanbal rahimahullah, domin tattaunawa kan wani al'amari Wanda al'amari ne wanda rayuwar kowane musulmi ba ta inganta sai da shi, wato al'amarin riko da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a kowane lokaci, a kowane wuri, a kowane irin yanayi da mutum ya samu kansa. Al'umma ta kasance kafin turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a cikin wani yanayi na tashin hankali, a cikin wani yanayi na rudani da matsala. Sai Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a wannan yanayin, sai ya tsamatar da ita al'umma daga wannan yanayi din, bisa ga shiriyar da ya zo da ita, bisa ga abin da Allah ya turo shi da shi na gaskiya. Al-Mughira bin Shu'ba radiyallahu an, ɗaya daga cikin sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kamar yadda hadisin yake cikin littafin Sahih al-Bukhari a farko farkon Kitabul Jizya wal Muwada'a, lokacin da Kisra ya turo wakilinsa kafin a fara gwagwarmaya tsakanin musulmai da kafirai. Saboda haka wakilin Kisra sai yake tambayar sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam game da me suke kira a kansa, kuma waye wannan annabin nasu. Don haka sai aka wakilta Al-Mughira bin Shu'ba radiyallahu an da ya jagoranci bashi amsa. Sai yake ce da shi, mu mutane ne mun kasance a lokacin jahiliya, ba mu da aiki sai kisan kai da faɗa da juna da shan giya da aikata miyagun ayyuka da fin ƙarfi da ƙwace. Wanda ya fi wani ƙarfi sai masa ƙwace, mai rauni shine abin wulakantarwa. Muna bisa wannan yanayi da bisa wannan tsari na gurguzu, sai Allah ya turo mana wani manzo wanda mun san dangantakarsa, sannan mun san gaskiyarsa, mun san waye shi. Ya zo mana da wannan alkhairi, abin nufi musulunci, sai muka yi imani muka gasganta shi. Don haka ya tsamatar da mu daga wannan yanayi da muke ciki na ɓata zuwa ga wannan yanayi da muke kai a yanzu na shari'a. Haka sahabi Ja'far bin Abi Talib radiyallahu an, kamar yadda hadisi yake cikin Musnadil Imami Ahmad bin Hanbal bi isnadi hasan, hadisi na Ummu Salama, da kuma Dalailin Nubuwa na Abubakar al-Baihaqi rahmatullahi alaihima. Lokacin da sahabbai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sakamakon abin da suke fuskanta na tsanani da matsaloli da ƙalubale a garin Makka, don haka sai manzo Allah ya tura su zuwa ga Alhabasha, Ethiopia, wajen Annajashi Ashama. Saboda haka Annajashi Ashamatu sai ya nemi bayani daga gare su, mai addinin nasu ya kunsa, shi kuma wanda ya zo da wannan addini ya yake. Don haka Ja'far bin Abi Talib radiyallahu an ya gaya masa magana kwatankwacin maganar da Al-Mughira bin Shu'ba ya faɗa ga wakilin Kisra. To ƙarƙashin haka sai mu fahimci riko da shari'ar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya zo da ita, to wannan shine tsira da kuma kuɓuta da ci gaba a kowane lokaci, a kowane wuri, a kowane hali.
Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya siffanta turo manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam zuwa ga al'umma a matsayin fitar da al'umma daga yanayi na ɓata, kafirci, rikici, tashin hankali zuwa ga yanayin da yake kishiyar haka, shine yanayi na imani, yanayi na kwanciyar hankali, yanayi na shiriya da kuma haske. Allah ce alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Abin nufi kitabun anzalnahu ilayka, wannan wani littafi ne mai girma, shine littafin Alkur'ani wanda muka saukar da shi zuwa gare ka domin ka fitar da mutane daga duhuna, duhu na kafirci, duhu na jahilci, duhu na bid'a, duhu na aikin sabo, da kuma duhun dukkan wani abu wanda yake na sharri, zuwa ga me? Ilan nur, zuwa ga haske, zuwa ga haske. Wannan haske shine haske na imani, haske na shiriyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ainihin zo da ita. To da haka sai zamana babu wata hanya ta samun wannan haske din, ta samun dacewa da wannan shiriya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya zo da ita, sai hanyar ruko da sunnarsa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, da tafiya bisa ga matafiyar da ya tafi a kanta, da kuma wanzuwa kan tsarin da ya wanzu a kansa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shi yasa sahabi Abu Hafs Umar bin al-Khattab radiyallahu an, kamar yadda yake cikin littafin al-Mustadrak na Abu Abdullah al-Hakim an-Nisaburi a Kitab al-Iman, lokacin da musulunci ya shiga garin Asham, Syria, a lokacin halifancin shi Umar bin Khattab radiyallahu an. To da haka an ebi jama'a daga cikin sahabbai da tabi'ai wanda za su raka Amirul Mu'minin, shugaban mu'mine Umar bin Khattab radiyallahu an, domin a aje Asham, Syria, a ga yadda musulmai suke da kuma yanayin yadda abubuwa na musulunci suke gudana. Saboda haka aka tafi a kama hanya. Mutanen Asham sun fito a sakamakon labari ya zo musu ga Amirul Mu'minin zai shigo domin tararsa. To inda za a wuce sai ya zama na ruwa ya tare, ka iya cewa kaman wani falku haka ko dai wani ruwa haka wanda bayan da za a yi a iya wucewa ta shi lami lafiya ba tare da jikinka ya jike ba ko wani abin da yake mai kama da haka. To yayin da aka zo dadda bakin wannan falku, wannan kwazazzabe na ruwa, dan haka Umar bin Khattab radiyallahu an sai ya cire kuffin da yake sawunsa, sannan ya ƙara naɗe kwarjallan da yake sanye da shi. Saboda haka sai ya fada cikin wannan kwazazzabe na ruwa yake tafiya. Sai Abu Ubaida Amir bin Jarrah radiyallahu an yake ci da shi, haba ya amiral mu'minin, kana matsayin shugaba na mu'minan duniya gaba ɗaya, kuma ga manya-manyan mutanen Asham sun fito za su tare ka, kuma ka je musu a wannan yanayi. Sai ce da Abu Ubaida, kai shiga taitayinka, Cikin hankalinka, inda wani ne ya faɗi wannan maganar ba kai ba, to da sai na bige shi. To amma a Abu Ubaida yana da ainihin falala, yana da daraja, tunda hadisi ya tabbata cikin Sahihi Bukhari da Sahihi Muslim, manzala ce ga kowace al'umma akwai amin, wa aminu hadhihi al'umma Abu Ubaida bin Jarrah. Kaga wannan falala ce, manqaba ce min manaqibihi, wanda shi Umar bin Khattab radiyallahu an ya sani, kuma ya tabbata cikin Sunani Abi Dawud da Jami'u Tirmizi da Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal, yana daga cikin mutane guda 10 da aka yi musu bisharar gidan aljanna tun a nan duniya. To waɗannan dalilai sai suka sabbaba Umar bin Khattab radiyallahu an bai bige shi ba. Amma me ya ce da shi? Sai ya ce da shi, mu fa mutane ne mafiya ƙasƙanci a ban ƙasa. Sai Allah ya zo mana da wannan addini na musulunci ta hanyar turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A sakamakon ruƙonmu da shiriyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya zo da ita, sai muka zanto mu ne mafiya buwaya, mafiya ɗaukaka a ban ƙasa. Bacin da mu ne mafiya mai ƙasƙanci, sai muka zanto yanzu mu ne mafiya ɗaukaka, mafiya daraja a ban ƙasa. Sai Umar bin Khattab radiyallahu an ya ci gaba da cewa, idan muka ce za mu nemi daraja da girma da karamci da ɗaukaka ta wata hanya ba ta hanyar da musulunci ya zo mana da ita ba, ba ta hanyar manzon Allah ba sallam, to za mu koma mafiya ƙasƙancin ƙasƙantattu. Saƙon da Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake isarwa a nan, ruƙo da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wato ainihin wannan shine garkuwa, wannan shine girma, kuma wannan shine daraja, kuma shine karamci. Don haka hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wanda yake cikin Musnadil Imami Ahmad bin Hanbal da Sunan Darimi da waninsu, ya zo ta hanyar sahabai da dama irin su Abdullah bin Mas'ud da sauransu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake cewa, naddara Allahu imra'an sami'a minni maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha. Abin nufi, Allah ya kambaba, ya girmama, ya haskaka, ya ni'imta mutumin da ya ji magana ta, ya kiyaye ta. Abin nufi, ya ji sunna ta, ya kiyaye ta, sannan ya bayar da ita kamar yadda ya ji. Abin nufi, ya yada ta kamar yadda ya ji, ya fahimce ta. To wannan addu'ar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yayi, kana tunanin za ta fi haka? Lalle ba za ta fi haka ba. To tunda kuwa ba za ta fi haka ba, to ashe nuni ne kan cewa riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wato ya ƙunshi dukkanin alkhairi, kamar yadda kuma zai nisantar da ma'abocin riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam daga dukkanin wani sharri. Shi yasa a Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad hafizahullah yana da risala takaitacciya.
Mai suna Dirasatu Hadisi Naddara Allahu Mra'an Dirayatan wa Riwayatan, sai da ya fidda fa'ida ɗaya har 99 ƙarƙashin wannan hadisi, fa'ida ɗaya har 99, a iya abin da shi ya riska, a iya abin da Allah ya fahimtar da shi, a iya abin da Allah ya mai ya ganar da shi. Yanzu ba maki kuma wani malami shi kuma ya mai ya fitar da fa'ida 300, a samu wani kuma ya fitar da fa'ida sama da haka ƙarƙashin wannan hadisin ƙwaya ɗaya. Fa'idodin da mutum zai samu ta fuskar rukunsa da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, wanda wannan shine abin da ya bayu ya kuma hukunta magabata tun da kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam har zuwa kan tabi'ai, har zuwa kan atba'ut tabi'in, da kuma waɗanda suka bi hanya irin tasu, ba su da wani abu wanda suke sa shi a gaba in ba sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Domin sun san yin hakan shine garkuwa, yin hakan shine zaman lafiya da kuma mafita ga ainihin kowane musulmi. Shi yasa da yayin da aka yi wani abu wanda yake bayuwa zuwa ga sakacin taɓa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ba wai da manufar taɓa sunnar ba kai tsaye, da wani tawili ko wani abin da yake mai kama da haka, to ba sa sassautawa wajen kausasa hukunci akan wanda ya haka. Hadisi ya tabbata cikin littafin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisin Abdullah bin Mugaffal radiyallahu an, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yayi hani game da ka ɗauki dutse ka ɗora akan yatsanka sai ka harba. Yar ɓale ake ce mata ko a yaren Hausa. Saboda wannan jifan dai da ka harba ba zai iya farato maka wani abu ba. Ƙarshe dai in an yi rashin sa'a ya tsiyaye ido na mutum. To gudun kada haka ta faru sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya hana. To shi wannan sahabi radiyallahu anhu mai girma yana da wani ɗan uwa wanda ɗaya ne ga ɗan uwansa. Don haka sai yake ci gaba da wannan wasan na dutse. Ya ce kai ba na ci da kai manzo Allah ya hana ba sallam. Ya ƙara ganin sai ce kai ba na ci da kai hana ba, ya ƙara ganin sa. Ƙarshe sai ce da shi la ukallimuka abadan, har abada ba zan ƙare maka magana ba. Kaga almanhajiyya ta ainihin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ƙaurace masa. Haka hadisi ya tabbata cikin littafin Sahihi Muslim, asalinsa yana cikin Sahihi Bukhari, hadisin Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce la tamna'u ima Allah masajid Allah, kada ku hana bayin Allah mata zuwa masallaci idan sun nema. Me matsayin mace ta zai masallaci ta yi sallah? Jawaz, min babil jawaz, halal ne. To tunda manzo Allah ce in sun nemi za su je kada ku hana su, tare da cewa ta yi sallah a cikin gidanta shi yafi. Shi yasa ya zo a ruwaya cikin Sunani a Abi Dawud bi isnadi sahihi da ƙarin me wa biyutuhunna khairul lahun. Ba ci manzo Allah ce kada ku hana su zuwa masallaci, amma sai ce yin sallah a ɗakunan su shi yafi musu. Wannan sai kyau na maka me Sai yake yana maka ashe zuwa masallacin halal ne, amma su yi a gidan shine afdal, shi yafi. To da haka ɗan Abdullahi bin Umar Bilal sai ce ni kuwa zan hana matata, ma'ana sai hana matarsa, ba wai dan Musa maganar manzon Allah ba sallallahu alaihi wa ala alihi sallam, ko ja'in jada hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ba ɗaya sam. A'a, saboda me? Saddu zari'a, an gane? Toshe kafar da za ta bayi zuwa game samuwar abin da yake bai halatta ba. Wanda kaga saddu zari'a kuma wani ɓangare ne mai girma daga cikin mai ɓangarori na addini. Shi yasa al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah a littafinsa I'lamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin sai da ya ambaci fuska 99 game da mai tabbatuwar saddu zari'a fi shari'a, tabbatuwar matsayin saddu zari'a a mai a musulunci. Misali, zagin gumaka laifi ne? Ai abin nema ne, matsalubin shar'an. Ka zagi gunki, to min ka zage shi wani abu ne? Amma sai Allah ya hana saboda mai kada hakan ya haifar da yin abin da bai halatta ba. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Sai su zagi Allah, sai su zagi Allah saboda toshe wannan kafa din. Hadisin Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma wanda yake cikin Sahih Bukhari, Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa yana daga cikin mafiya girman manya-manyan laifuffuka, lafazin Bukhari kenan cikin Sahih Bukhari Kitabul Adab, mutum ya la'anci mahaifansa, ya zagi mahaifansa. Sahabbai suka ce a ta yaya mutum zai zagi mahaifansa kuwa ko ya la'ance su? Manzal sallallahu alaihi yake cewa zai zagi mahaifan wani, to shi kuma wannan wani sai ya zagi me mahaifansa. Don haka kamar shi mai kenan, kamar shi ya zagi. Shi ne Imam Nawawi cikin Al-Minhaj fi sharhi Sahih Muslim, a sharhin wannan hadisin a Kitabul Iman, sai yake cewa to a nan ashe akwai dalili akan cewa wanda ya zama sababi ga abu an iya jingina abin zuwa gare shi. Sannan kuma cikin wannan akwai dalili kan toshe mai dukkan wata kafa da za ta bayi zuwa ga abin da yake bai halatta ba. Mai kenan? Tunda zagin baban wani zai jawo a zagi babanka, idan kuma kai ne sababin zagin to ka kaman kai ka zagi baban naka. To me za ka yi kenan anan? Sai ka toshe wannan kafar da za ta bayi zuwa ga haka ta fuskar me? Rashin zagin baban wani. To shi Bilal bin Abdullah bin Umar a wannan babin yayi me? Ya hana wato ainihin matarsa, ba wai Musa ainihin hadisin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sai yake ce da shi to ina ce da kai manzon Allah ya ce kuma kana cewa kai zaka hana su? Yace ya zage ni da wani irin zagin da ban taba jin irinsa ba. Amma ruwaya cikin Musnadul Imami Ahmad bin Hanbal har sai da ya koma ga Allah bai kare masa magana ba. Ku duba fa. To yanzu sunnoni nawa ake watsi da su, wanda wasu ma sun kai matsayin sunnoni wanda suke mai wajibat, sun bar matakin sunnoni mustahabbat sun kai matakin sunnoni wajibat, amma ana watsi da su. Amma ka duba wannan, a wata ruwa cikin Sahihi Muslim aka ce waqit ne, domin yana da kuma waqit. To shine Ibn Hajar cikin Fathul Bari yake cewa mafiya yawan ruwayoyi dai sun nuna wanda abin ya faru shine wa Bilal. To amma hakan bai kore kuma cewa hakan ma ya faru ga shi waqit din. Ina fata an gane wannan kenan. To wannan yanda sahabbai na Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam suke ba wa sunnar manzo Allah kulawa da muhimmanta ta Da kuma tsayuwa a kanta. Hadisi ya tabbata cikin Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal da Musnad Shashi bi isnadi Hasan. Talha bin Ubaidillah radiyallahu an, ɗaya daga cikin sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda kuma aka yi musu bishara da gidan aljannatin a nan duniya. A lokacin Alhajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, sai wani tsoho ya zo ɗauke da wasu bayanai, wanda waɗannan bayanan sun ƙunshi batun wani rubutu da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yasa aka yi musu. To sai yake tambaye cewa, to shin in ya je nuna wannan takarda wajen Alhajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, zai samu rangwame, zai samu sassauci, zai sami kau da kai ta fuskar rashin zaluntarsa, ta fuskar rashin kuntata masa? To sai wanda yake ga yake cewa, to takardar mai ta kunsa? Sai yake cewa, ni da mahaifina a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam mukan zo Madina daga ƙauyenmu. To mahaifina kuma amini ne ga shi Talha bin Ubaidillah. To da haka sai zamana a gidan Talha bin Ubaidillah radiyallahu an muke sauka. To wata rana mun zo mun sauka, sai mahaifina ya fito da kayansa na kasuwanci, ya ce wa Talha bin Ubaidillah, ga wannan kayan nawa, ka je ka siyar min su. A matsayinsa na amininsa, a matsayinsa na abokinsa na kud da kud, don haka ma a gidansa yake sauka. A shahid, Talha bin Ubaidillah sai ce, a'a, ba zan je in saida maka wannan kayan ba, duk da kasancewar kai mutumin ƙauye ne, baka san gari ba, ni kuma ɗan gari ne, amma ba zan yi ba, saboda manzo Allah ya hana yin haka. Manzo Allah ya hana yin haka. Sai dai mun iya zuwa kasuwar in nuna maka wanda za ka yi mai za ka saida wa kayanka, amma ni dai ba zan siyar maka ba, saboda manzo Allah ya hana, ya hana haka. Wanda asalin hadisin yana cikin Sunan Abi Daud. To haka sahabbai na ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam suke kula, suke ainihin jajircewa, suke tsayuwa game da ainihin riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To haka in ka taho ƙasa, ka zo ɓangaren attabi'un, wato waɗanda suka yi karatu wajen su sahabbai, to za ga su ma haka suke wajen jajircewa da ba da kulawa game da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, saboda sun riga sun san cewa ingancin rayuwa yana ƙarƙashin bin sunnar Manzon Allah ɗin sallallahu. Rashin ingancin rayuwa kuma to yakan samuwa a sakamakon mai rashin bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wannan sai ya bayu suke jajircewa wajen neman sunnar da kuma aiki da ita. Sa'id bin al-Musayyaf, wanda shine afsah Sa'id bin al-Musayyaf sama da Sa'id bin al-Musayyif rahimahullah, ɗaya daga cikin tabi'ai ko manya, kamar yadda yake kitabun Rihla na al-Khatib al-Baghdadi rahimahullah, yake cewa na kasance Nakan yi tafiyar darare da yinuka kan neman hadisi ɗaya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, domin in san shi in yi aiki da shi, domin in san shi in yi aiki da shi. Haka Busur bin Ubaidillah rahimahullah, kamar yadda yake muqaddima ta Sunan Darimi da Kitabun Rahila na Al-Khatib al-Baghdadi, duk da yake akwai ana ta Al-Walid bin Muslim, shi ma yake cewa na kasance nakan hau abin hawa in tafi garurruka, ba ma gari ɗaya ba, daga gari zuwa gari, daga gari zuwa gari, kan hadisi ɗaya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, domin in san shi in yi aiki da shi. Wanda sun koyi wannan daga wa? Daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda ya faru ga Jabir bin Abdullah, Abu Abdullah al-Ansari radiyallahu an, wanda Imam Bukhari ya ambace shi mu'allakan cikin Sahih Bukhari a Kitabul Ilm bi sigatil jazm, kuma ya kawo shi mausulan a littafinsa Al-Adab al-Mufrad bi isnadi hasan. Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu an yana zaune garin Madina. Labari ya zo masa kan cewa Abdullah bin Unais shi yana can a Sham, Syria, akwai wani hadisin Annabi Muhammad a wajensa, akwai wata sunna ta manzon Allah a wurinsa. Lokacin kuma tsakanin Madina da Sham tafiyar wata guda ne akan abin hawa. To shi kuma Jabir bin Abdullah radiyallahu an a lokacin ba abin hawa, kuma ba ma kuɗin siyan abin hawan kuma. Nan take me ya fara yi? Ai sai ya fara tanadi, har kuɗin suka kai sai abin hawa, ya taka daga Madina ya je Siriya, ya samu Abdullah bin Unais, ya ce da mai kula da ƙofar gida, shiga ka ce Jabir yana masa sallama. Ya ce wani Jabir? Jabir bin Abdullah. Ce eh, Jabir bin Abdullah. Ai nan take sai ya fito ya rungume shi. Ya ce to mu shiga ciki mana ka abin. Ya ce ai ba wannan ba ne ya kawo na, ai abin da ya kawo na ji an ce akwai wani hadisi na manzon Allah a wurinka sallam, to ina gudun kada kai ka riga ni mutuwa ban ji hadisi ba, ko ni in riga ka mutuwa. Don haka abin da ya kawo ni kenan, abin da ya kawo ni kenan. Ai nan take sai ce lalle kuwa, sai ya gaya masa cewa manzo Allah ya ce za a tashi mutane ranar kiyama suna tsirara, babu kaciya, ba takalma, ba kaza. Sai Jabi ya ce to sai an jima. Sai juya ce ah, ba abin da ce to ai dama abin da ya kawo ni kenan kuma naji. Sai ya koma Madina. To da haka su ma waɗannan attabi'un ɗin daga wurinsu suka abin da suka kwaikwayi wannan tsari da irin wannan matafiya mai girma wadda ta ƙunshi tsira da rahama da kuma jin kai. To wannan attabi'un kenan. To haka idan ka biyo baya ga atba'ut tabi'in, musamman idan ka ɗauki al'a'immatul arba'a, ka ɗauki al'imam Abu Hanifa an-Nu'man bin Thabit, wata shekara aka haife shi, wata shekara ya rasu? Hijira tana shekara 80, ya rasu kuma hijira tana shekara 150. Shekarar da ya rasu shekara aka haifi wa al'imam Shafi'i. Sannan ka ɗauki al'imam Abu Abdullah Malik bin Anas, wata shekara aka haife shi? 93 hijira, shekarar da Anas bin Malik ya rasu. Wata shekara ya rasu? 179. Haka in ka ɗauki al'imam Muhammad bin Idris Abu Abdullah Ash-Shafi, haka in ka zo harkan al'imam Abu Abdullah Ahmad bin Muhammad bin Hanbal Ash-Shaybani Al-Marwazi rahimahumullah.
Waɗannan su ne ake kira da me? Da al'a'immatul arba'a. To kowanne ka ɗauko ka duba, to za ka ga tsayuwarsa, kulawarsa da jajircewarsa game da kula da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, za ga ababen ban mamaki. Wanda haka shi ya zama na kowannensu yake cewa in dai yayi magana kuma ta saba wa mai maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ajiye mai maganarsa, a ɗauki mai maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-imam Abu Hanifa ke cewa in dai hadisi ya inganta to shine mai matafiyata. Al-imam Malik ke cewa kowane mutum akan iya ɗaukar maganarsa a jefar, amma banda wa? Banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-imam Shafi ke cewa idan kun ji magana daga gare ni sai kuka samu hadisin da ya saba wannan magana, to ku yi wurgi da magana ta, domin in dai hadisi ya inganta shine mazhabina. Al-imam bin Hanbal yake cewa ku ciro magana daga inda muke cirowa, ma'ana kada ku ce mu za ku bi, a ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To shine annazim sai ya waƙe cikin almanzumarsa wadda ake kira da Risalatul Huda, yake cewa wa qawlu a'lamil huda la yu'malu bi qawlina biduni nassin yuqbalu fihi dalil al-akhdh bil hadith wa dhaka fil qadim wal hadith. Qala Abu Hanifa al Imam la yanbaghi liman lahu islamu أخذ بأقوالي حتى تعرضا على الكتاب والحديث المرتضى. ومالك إمام دار الهجرة قال وقد أشار نحو الحجرة كل كلام منه ذو قبول ومنه مردود سوى الرسول. والشافعي قال حسبنا الله ونعم الوكيل. To dai a shahid yake cewa al-imam Abu Hanifa yana cewa dukkan wata magana, dukkan wani zance, to za a ɗora shi ga littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. In sun dace to sai a karɓa, in sun saba to sai a yi watsi da wannan zancen. Haka shi ma al-Imam Malik rahimahullah yake cewa dukkan wani zance abin a karɓa ne kuma a yi abin a yi jifa da shi ne, in bana zancen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To haka shi ma Imam Shafi'i ya ce in dai kun ji zance daga wurina kuma sai zanto ya saɓawa wani hadisi, wata sunna tabbatacciya daga Annabi Muhammad sallam, to ku yi jifa da wannan zancen nawa, ku yi riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
الشافعي قال: إن رأيتم قولي مخالفا لما رويتم.
Yawwa, mala ya tada ni. Wa Shafi'i qala in ra'aytum qawli mukhalifan lima rawaytum min al-hadisi fadribu al-jidara biqawli al-mukhalif al-akhbara. Wa Ahmad qala lahum la taktubu ma qultuhu bal aslu dhaka fatlubu fanzur maqalati al-hudat al-arba'a wa'amal biha fa inna fiha manfa'a liqam'i hali kulli dhi ta'assubi wal munsifuna yaktafuna bin nabi. Yake cewa al-Imam Shafi'i rahimahullah cewa in dai kun ga magana ta da na faɗa kuma ta saɓawa Wani hadisi da kuka rawaito daga cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi sallam, to ku yi jifa da wannan maganar tawa, ku yi watsi da ita. To haka shi ma Al-Imam bin Hanbal yake cewa kar kuna rubuta dukkan abin da muke faɗa, in mun faɗi magana to ku duba, in ta dace da sunnar Manzon Allah to ku karɓa, in ta saba kuma ku yi me? Ku yi watsi da ita. Sai ce ka duba waɗannan fa su ne zantukan limaman shari'a. Abin nufi din mai neman shari'a me ya kamata ya kenan? Sai ya riko, sai ya riko da waɗannan zantuka ne, ya zama na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ita ce kan gaba, ita ce jagora cikin komi. Don haka yana daga cikin taɓewa ga rayuwar mutum ya zanto yana mai da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a bayansa, ma'ana ra'ayinsa shine gaba. Kamar yadda yana daga cikin riba da rabota da samun arziki na duniya da kuma lahira, mutum ya waye gari yana sanya sunnar Manzon Allah sallam ita ce a me? A gaba, sannan ra'ayinsa yana me? Yana biye da ita. To sahabbai na Annabi Muhammad sallam da wanda suka biyo tafarki irin nasu na tabi'ai, da wanda suka biyo tafarki irin nasu na atba'ut tabi'in, a haka suka rayu. Don haka sai suka zanto su ne mafiya alkhairin kowace al'umma, su ne mafiya alkhairin mai kowace mutane. Da mai suka samu wannan alkhairiyya din da wannan al'afdaliyya da watsi da sunnar manzo Allah? A'a, da riko da ita. Kamar yadda ya tabbata hadisin Abdullahi bin Mas'ud cikin Sahih Bukhari, Sahih Muslim, haka hadisin Imran bin Hussein cikin Bukhari da Muslim, haka hadisin Aisha da Abi Hurairah cikin Sahih Muslim, haka hadisin An-Nu'man bin Bashir cikin Musnad al-Imam Ibn bin Hanbal da sahabbai da dama. Manzo ka cewa khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Da lafazin khairu ummati qarni, da lafazin khairukum qarni. Mafiya alkhairin al'ummata, mafiya alkhairin mutane, mafiya alkhairin ku wanda suka yi lokaci ɗaya da ni, sahabbai kenan. Sannan wanda suka biyo bayan su tabi'ai kenan. Sannan wanda suka biyo bayan wanda suka biyo bayan sahabbai atba'ut tabi'in kenan. Akwai lafazin khairul quruni yana cikin Tarihu Dimashq na Ibn Asakir, bai inganta ba amma bai tabbata ba. An gane da kyau? To sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wannan suka samu wannan alkhairiyya din. Shi yasa sahabi Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratu Ali Imran cewa kuntum khaira ummatin ukhrijal linnas, kamar yadda yake cikin As-Sunanul Kubra ta Imam An-Nasa'i da Jami'ul Bayan na Abu Ja'far At-Tabari, yake cewa sahabban manzon Allah ake nufi wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, abin nufi da kuma ragowar suka mara musu baya. Haka Abu Huraira radiyallahu an shi ma ya faɗa kamar yadda yake cikin Sahih al-Bukhari, yake cewa sahabban manzon Allah yake nufi domin suna mafiya alkhairin mutane ga mutane a sakamakon me? Rukunsu da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam da tsayuwa da ita. Shi yasa ba su da wani aiki face tunatar da junansu kan riko da sunna din a kowane lokaci, a kowane lokaci da kuma kowane yanayi. Hadisi ya tabbata cikin al-Mu'jam al-Awsat na Abul Qasim at-Tabarani bi isnadi sahihi ta hanyar Abu Madinat ad-Darimi akan cewa yana da suhuba, yake cewa Sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam sun kasance idan wannan sahabin ya gamu da wannan sahabin, ma'ana sahabbai nawa kenan? Sahabbai biyu, ga wani ga wani sun haɗu akan titi. To kafin a gaisa sai ɗaya ya karanta ɗayan suratul asar, saboda abin da ta kunsa na wa'azi, na tunatarwa. Sannan bayan ya karanta masa, sannan zai masa sallama, sannan kuma sai a rabu. Haka sahabbai suke rayuwa, suke tunatar da junansu dare da rana. To kuma haka magabata na ƙwarai su ma suka tafi akan wannan tsari ɗin. Hatta a lokacin mutuwa ƙoƙari suke su tunatar da junansu sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shin sunnonin da aka sani aka kiyaye a ƙwaƙwalwa akwai su ko babu su? Sun tafi. A lokacin mutuwa ma yin wannan suke yi. Ya tabbata cikin littafin Shu'abul Iman na Abubakar al-Baihaqi bi isnadi sahihi, da kuma tarihu Baghdad, da kuma tarihu Dimashq na Ibn Asakir, da kuma Kitabul Amali na Ash-Shajari, da kuma kitabu Fadlut Tahlil wa Thawabuhul Jalil na Ibn al-Banna, ta hanyar Abu Ja'far at-Tustari, ɗaya daga cikin malaman hadisi wanda warraq ne na Abu Zur'at ar-Razi. Abu Zur'at ar-Razi shine Ubaidullah bin Abdul Karim, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi. To ya kamu da rashin lafiya, kuma rashin lafiya alamu sun bayyana cewa rashin lafiya ne na barin duniya. Don haka malaman hadisi suka ce ya kamata mu je mu duba Abu Zur'at ar-Razi, sannan zai yi ma mu yi masa talqin, ma'ana masa talqin, talqinu shahada, mu ce ya ce la ilaha illallah domin ya cika da wannan kalma mai girma. Saboda haka Abu Hatim ar-Razi, Muhammad bin Idris al-Hanzali rahimahullah ya ce ka wannan ai irin Abu Zur'a za a je a tunatar da shi wannan sunnar. Abin nufi mutumin da ya kare rayuwarsa akan hidimar sunnar manzo Allah, kuma shi za a tunatar da shi akan wannan, ma'ana kwarjininsa da sai ji kunya ta kama shi. Yace sai dai mu je dai mu karanto hadisin a babi na tattaunawa kamar yadda aka saba a kowane lokaci. Da aka malaman hadisi irin su Al-Munzir bin Shadhan da Muhammad bin Muslim bin Wara da shi Abu Zur'atar Razi da shi Abu Hatim Razi suka je suka samu Abu Zur'a rahimahullah yana kwance. Da haka sai Muhammad bin Muslim bin Wara wanda gaba yake da su da fuskar shekaru sai ya kamo isnadin hadisi, yake cewa haddasana Abu Asim nabil qala akhbarana Abdul Hamid bin Ja'far, sai ya kasa gaba ya kasa baya, ma'ana isnadin sai me sai ya ɗauki isnadin sai ya ɗauki saboda kwarjini na shi Abu Zur'at ar-Razi. To sai Abu Hatim ar-Razi shi ma sai ya karɓa, sai ce qala haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Abu Asim an-Nabil ad-Dhahhak bin Makhlad. Kaga Muhammad bin Muslim bin Wara ar-Razi yana gaba da shi kenan. Kaga shi tunda kai tsaye daga Abu Asim, shi kuma kaga daga Muhammad bin Bashar. Sai ce qala akhbarana Abdul Hamid bin Jafar, shi ma sai kasa gaba ya kasa baya, shi ma isnadin sai ya ɗauki Abu Zur'at ar-Razi rahimahullah. Ai nan take shi Abu Hatim ar-Razi, nan take Abu Zur'at ar-Razi sai ya ce ku daga ni. Yana kwance fa yana cikin wa huwa fi naz'a al-akhira, sai ya ce ku daga ni. Saboda haka sai aka daga shi aka zaunar da shi, sai ya tashi sai ce qala haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Abu Asim an-Nabil qala akhbarana Abdul Hamid bin Ja'far qala an Salih bin Abi Arif qala an Kathir bin Murrah qala an Mu'adh bin Jabal qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kana akhir kalamihi la ilaha illa Allah, sai Allah ya zara ransa. Sai Allah ya karɓi ransa. To haka magabata suke. Lokacin da wani zai zanto a ihu yake, kuma lokacin da wani zai zanto duka yake, lokacin da wani zai zanto sumbatu yake. To amma su malaman da suka rayu wajen riko da sunnar Manzon Allah sallam da tafiyar da rayuwarsu a kanta, to Allah subhanahu wata'ala akan haka yake ƙara da rayuwarsu. Don haka ‘yan uwa masu albarka, ‘yan uwa masu girma, riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam shine tafarkin shiriya, kuma shine tsira, kuma shine dacewa ga dukkanin wato ainihin wani alkhairi, da kuma katange mutum daga fadawa cikin abin da yake bata. Don haka hadisi ya tabbata cikin littafin Sahihi Muslim, hadisin Zaid bin Arqam radiyallahu an, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa lalle zan bar muku wasu ababai guda biyu masu daraja, masu girma, in dai kun yi riko da su to ba za ku bata ba, ba za ku tabe ba. Ya ce sunnata, sannan kuma kula da haƙƙin iyalaina wa itirat. Shi yasa ya zo a ruwaya cikin littafin Al-Muwatta na Imam Malik bin Anas mursalan, kuma cikin Al-Mustadrak na Abu Abdul Hakim Sabri mausulan. Anan sai manzo Allah ce littafin Allah da kuma sunnata. Ma'ana matuƙar kun yi riko da littafin Allah da kuma sunnata to ba za ku ɓata ba. To maganar wa kake nema kuma bayan maganar manzo sallallahu? Ya riga ya gaya maka mai mafita. In dai kai riko da littafin Allah da sunnar manzo sallallahu, ka rayu a kansu bisa fahimtar magabata na ƙure, to shi kenan magana ta ƙare. Ka samu makari wanda zai kare ka daga dukkan bata, matsirata da za ta tsirata da kai daga dukkan abin da yake na damuwa da kuma tashin hankali. Ba wai riko da sunnar manzo Allah din kaɗai ba, da littafin Allah kaɗai haka ka ɗauki aya ko ka ɗauki hadisi, a sai kuma ka ɗora a tafiyar mai magabata. Ya magabata suka fahimci Alkur'ani, ya suka fahimci mai sunnar manzo Allah sallallahu. Don haka Allah yake nuni zuwa ga haka cewa ba wai riko da littafin Allah sunna da sunnar manzo Allah kaɗai ba shine shari'a, sai kuma ka yi me, ka bi fahimtar magabata, an samu almanhajiyya kan haka, to sannan shari'a take samuwa. Don haka Allah yake cewa man yushaqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Cewa me wanda ya saba wannan manzo mai daraja bayan shari'a ta bayyana gare shi, ya bi hanyar da ba ita mu'mini suka bi ba, wannan aka ga kamar tahsilul hasil ne, kamar yadda Ibn Kasir ke faɗa cikin tafsirul Qur'an azim. Na'am, wanda ya saba manzo Allah ba hanyar mu'mini ai bai ba. To amma sai aka ce kuma bai kuma ya saba manzo Allah kuma ya zanto bai bi hanyar mu'mini ba. Me ake yana maka? Ana maka cewa ashe kaga bin Alkur'ani da sunna dole sai ka dora bisa me? Bisa fahimtar magabata, wato na ainihin ƙwarai, su ne tun daga kan sahabbai. Shi yasa Allah ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fa sayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim.
Shi yasa a kullun sai ka roki Allah sau 17 a sallolin farilla banda nafila, Allah ya tabbatar da kai akan hanyar magabata. Sai ka ce me? Ihdinas siratal mustaqim. Haka ne ko baka ba? Siratal ladina an'amta alaihim, waɗanda aka yi musu ni'ima, su ne magabata. Su waye? Suratul Nisa ta bayyana maka, wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Waɗanda aka yi musu ni'ima su ne annabawa, sannan wa? Siddiƙai, sannan shahidai, da kuma ragowar bayin Allah na gari. Wanda kuma hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, manzo Allah wata rana yana kan dutsen Uhud, sai dutsen Uhud ya fara motsi. Sai manzo Allah ce, kai dutse ka tabbata wuri ɗaya, domin annabi ne yake kanka da kuma Siddiq da shahidai guda biyu. A lokacin Abubakar ne da kuma Umar da Usman. Kaga Abubakar shine siddiqul umma, Abu Umar, Usman sun samu shahada. A ruwa cikin Sahih Muslim kuma hakan ya ƙara faruwa a dutsen Hira, shi ma sai yi motsi. Sai manzo Allah ce, kai ka tabbata dutse. Lokacin ma akwai sahabban da suke tare da manzo Allah bayan waɗannan, irin su Talha bin Ubaidillah, su Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'ad bin Mu'az, su Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Yace ka tabbata kar ka motsa. To ashe kaga mun fahimci me kenan a nan? Ma'ana magabata na farko su ne mai sahabbai cikin wannan al'umma, sannan tabi'ai da suka biyo bayan, sannan atba'u tabi'in, sannan kuma ragowar malamai na Allah da suke bin turba irin mai irin tasu. To dole ba za ka gane Alkur'ani ba da sunnar manzala, dole sai ka ɗauki mai fahimtar magabata, dole sai an samu wannan. To Abubakar kaga shine siddiqul umma, ya tabbata cikin al-Mustadrak na Abu Abdul Hakim an-Nisaburi, lokacin da manzo Allah ya al-Isra da al-Mi'raj, da ya dawo sai yake ba da labari. Abu Jahal ba sai ya ɗauki magana yake yada cikin gari ba, cewa ai kun jifa mutum fa wai a dare ɗaya har ya je sama ya dawo, kuma yana ba da irin wannan labari. Sai game da Abubakar ne Siddiq, sai ke ce Abubakar ne Siddiq, kaji kuma wani sabon labari da mutum naka yake bayarwa, wai a cikin dare har ya je saman bakwai, saman bakwai ma can sama, wai yana ba da labari kaza da kaza, ya abin yake? Abubakar ne Siddiq sai ke ce to ai abin mamaki, ni na gasganta manzo Allah ma ga abin da yafi wannan, ina ga wannan. Falidhalika summiya Siddiq. To a lokacin sai zama mai siddiqul umma. To da haka Allah yake cewa ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. To dole sai ka fahimtar su, dole. Shi yasa hadisin al-Irbad bin Sariya wanda yake Sunan Abi Dawud da Jami' Tirmidhi da Sunan Ibn Majah fil Muqaddimah da Musnad al-Imam bin Hanbal da Sunan Darimi fil Muqaddimah, manzala ke cewa ina horon ku da riko da sunna ta da kuma sunnar mai halifofi na shirye. Abin nufi a nan manzala nufin cewa suna da wata sunna sabanin tasa. To kaga haka ne, kaga an umarce ka da kayi abu kuma kayi kishiyarsa a lokaci da fi anin wahid. To ina haka zai yi? Zai yi a ce kana tsaye kuma kana zaune, kana ciki kana waje, zai yi? To ashe kaga da ce wa sunnatul khulafa'ir rashid, ma'ana mai fahimta su yadda suka tafi da suna ka tafi da ita haka, ba wata sunna ce tasu ba mai zaman kanta. Da haka hadisin ma da ya zo na batun rabuwar al'umma, hadisin Muawiya bin Abi Sufyan, Abi Huraira, Anas bin Malik, Ali bin Abi Talib, Auf bin Malik da dai sahabbai da dama, wanda ruwayar hadisin Abdullahi bin Amr bin As wanda take cikin Jami'u Tirmizi, manzala ke cewa wannan al'ummar ta za ta kasu kaso 73, dukkaninsu ƴan wuta ne in banda kaso ɗaya. Sai sahabbai suka ce wani kaso ne, wani ɓangare ne zai kuɓuta cikin ɓangarorin na 73? Sai manzo Allah ce su ne wanda suka kasance kan abin da nake kai yau ni da sahabbaina. Sai dai ita wannan ruwayar isnadin ta da'ifi ne, saboda akwai Abdurrahman bin Ziyad bin An'am al-Ifriqi, an gane ba? Saboda haka ruwayar al-jama'a da take cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Ibn Majah ita ce mafi inganci. Amma dai a shahid, duk da raunin ruwayar, tana nuni game Game da lazimtar tafarkin magabata, wannan shine tsira. Shi yasa Abul Muzaffar As-Sam'ani rahimahullah cikin al'urjuzarsa yake cewa tadabbar kitaballah wa'tamid al-athar wa da'anka ra'ayan la yula'imuhu athar wa nahj al-huda falzamhu waqtadi bil ula hum shahidu at-tanzila allaka jabir faman khalafa al-wahyi al-mubin bi aqlihi fadhaka mar'un qad khaba haqqan wa qad khasir wa fi tarki amri al-mustafa fitnatun fadhar khilaf alladhi qad qalahu watlu wa'tabir. Yace ka sanya lura ga littafin Allah, tadabbar kitab Allah, wa'tamid al-asar, kuma ka yi riko da sunnar manzon sallallahu, wada anka ra'ayan la yula'imuhu asar, ka bar dukkan wani tunani, dukkan wani ra'ayi wanda sunna ba ta dacewa da shi, ba ta goyon bayansa. Sai ce wa nahjal huda fal zamhu, saboda haka tafarkin shari'a na kalzamce shi. Amma sai ce waqtadi bil ula, amma yi koyi da mazan farko, su ne sahabbai da tabi'ai da kuma atba'ut tabi'i. Sai ce hum shahidu tanzila allaka tanjabir, domin su sahabbai a gaban su ake mai ake sauka da alqur'ani. Saboda haka mai yiwa jinyar ka kare yadda ka samu sai ka ɗoro ta gurguwar fahimta, tunda su sahabbai a gaban su ake sauka da alqur'ani, sannan sun rayu da manzo sallam, a gaban manzo suka koyi alqur'ani. To kuwa lalle duk mutumin kuwa da ya zamana malamin sa ya hu malaminka, kuma fahimtarsa ta fi taka, to dole zai fi ka gane yadda karatu yake. Haka ne ko ba haka ba? To kaga su sahabbai waye malamin su? Manzo Allah sallam. To ko dai girman malamin ka kaga zai sami girman nema idan ya yi mai ya bi hanyar da manzo Allah ya bi. To duk ko fahimtar ka ba za ta kai fahimtar sahabbai ba, domin sun yi karatu gaban malamin da ya fi malamin ka, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa dai yanda ya ga wani rudani, kaga wani tashin hankali, kaga wani kongoba kon baya, to za ka ga a sakamakon barin almanhajiyya ne shi ke haifarwa. Amma mutuka za a samu al-iltizam bil manhaj, to za ga abubuwa sun kankama sun tafi daidai wa daida. To Allah ya samu dace. Ina ganin lokaci na ya cika. Na ga tun ɗazu mai masaukin baki yana ta ishara, to amma dai na san kawaici yake dai. Ina ganin zan tsaya a nan. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah.
Allah ya saka wa malam da alheri akan wannan karatu da ya gabatar, kuma muna roƙon Allah ta'ala kada Allah ya sa abin da ya karantar da mu ya zama musiba a kanmu. Wanda zai biyo da ta'aliki shine ɗan uwa Malam Abdulkarim Musa Tayyib, Allah ya saka masa da alheri. Malam ya yi bayanai cewa at-tamassuku bil kitabi was sunnati la yakfi, riƙo da alƙur'ani da sunna bai wadatar ba sai mun tambaye ka akan fahimtarwa. Ta ko wata matsala da take faruwa yanzu akar makalla, wannan amana ne kuma nauyi ne akan mu, kuma dole mu ne za mu ɗauki wannan tutar kuma sai mun isar da ita. Akwai da yawa yanzu daga cikin 'yan uwa wanda suke suna intimami zuwa ga sunna, aƙidar ta sunna, amma manhajin na kawari da shi'a. Wannan kuma ita ce magana ta gaskiya. Da haka lokaci yayi da dole ne mu fito mu mutane bayani manhajin ahlus sunnati wal jama'a akan ƙadiya guda biyu: ya ake mu'amala da shugabanni mutanen kirki ko mutanen banza, sannan me manhajin ahlus sunna wajen jihadi. Wannan dole ne sai mun al'umma shi. Da dama daga cikin ɗalibai fahimta suke ɗauka suke yi alama ne na kai malamin Allah ne a jika kullum kuna rigima da rikici da wanda suke da alaƙa da gwamnati. Yau karatun da Malam Alƙasim zai yi, da jin aka yi an sa wani maudu'i wanda yake da alaƙa da fauda, To da unguwan nan mutanen da za ta ɗauka ma sun yi kaɗan. Amma unwanin maudu'in at-tamassuku bis sunnatin nabawiyya, jin unwanin maudu'in ba maudu'i ba ne da yake da alaƙa da tada ƙura, sai zamanto da yawan mutane ba su zo ba. Da haka in mutum zai ci gaba da bibiyar karatuttukan mu, to abin da yake da alaƙa da ilimi da manhaji za a karanta, duk abin da yake da alaƙa da fauda da shirbi ma mu da alaƙa da shi. Idan mutum ya ga karatun ya mai ya zo, in ya ga cewa zai canja wasu malaman ne, alhamdulillah, sai ya canza wasu malaman ma, sai mu canja wasu ɗaliban. Wannan ita ce maganan gaskiya. Allah ta'ala ya shirya da mu. Da haka aka maka Allah, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد. Duk da mun riga mun yi latti, ba ma nan gurin malam hafizahullahu ta'ala ya fara karatu, saboda halin da muka tsinci kanmu, bacewa muka yi daga kan hanya, muka shiga KKK ne ko ina ne? Ya? KJK ko? Na? KK, afwan, muka shiga KK har B muka kai. KKB ne. So muka tadda wani masallaci babba ma har muka tsaya ƙofa, sai na ce to gaskiya ba nan za a yi karatu ba, in ko a nan za a yi karatu to ɗaliban Kaduna ba su da kirki, saboda ba kowa wurin. Kamar kwatankwacin maganan da Asadu Sunna hafizahullahu ta'ala ya faɗi, inda fauda za a koyar a nan gurin, billahi alaikum, da an cika nan ko ba a cika ba? Aljawabu na'am, da yanzu nan tab yake. Amma da yake za a tattauna kan sunna ce ta Annabi alaihi salatu wassalam, ma ku duba ku ga yadda wurin yake. A gayyato malam tun daga Kano, wanda kila inda su malam Asadu da yake zuwa Kano ne ya je, kila kaga mutanen sun fi wannan tarin yawa. Da haka yan uwa, muna da matsala babba cikin Kaduna nan, shine duk durus ɗin da suke mabadi ne, mabadi wanda wato durus da za su hayya a mutum liyakuna taliban lil ilmi, liyakuna taliban shar'iyyan, nesa nesa muke da su. Kuma ilimin nan funun ne, funun. Shi yasa na ji daɗi da ya zamanto cewa wato mawdu'ai ne guda uku za a yi. Wannan shine al-mawdu'ul awwal, at-tamassuku bis sunnati an-nabawiyyati haythu darat al-azmina. Na biyu shine mawdu'in da za a yi gobe, sharhu ko tafsiru surati sharhi wa ma laha min ad-daqa'iq al-ajiba. Sannan darasi na uku a masallacin matasa shine wanda za a yi dangane da ilimi, shine ahammiyatul ilmi wa talabihi wa fununuhu ad-daruriyyatu tartiba. Waɗannan jigajigan mawdu'ai ne. Ne ba zan tsawaita ba sosai, dalili shine wa fi dhalika falyatabiril mu'tabir, wanda duk yake da tunani athar da aka koro Ahadith da aka koro sun ishe ka, sun ishe ka daga yau ka ɗori niyyar cewa daga yau ba za ka sake barin ko da thaniyarka ta wuce sabahlala ba. Dama alwaqtu kasayfi in lam taqta'hu yaqta'ka. Shi sayf lokaci ka saif. Nakan faɗi yan uwa da yawa da suke halartar zaure muna karatu, nakan faɗi cewa idan har ɗan bida'a zai zauna tun daga farar safiya, karatun da ake kira karatun soro, yi ta karatu bai wuce alburda ba da masi, bai wuce ɗan ɗarani ishiriniya, bai wuce ashariya, bai wuce muƙama shu'ara, tun safe har zuwa ƙarfe 12, ƙarfe 1 na rana. Shin mu ɗaliban sunna mu ya kamata mu ɓata lokacin nan don tara jallin tsara wannan sunnas, ko mu basu da wannan lokacin su ta timɓelan nan? Don haka a gurguje an ce zan yi taliki. Maudu'i dai at-tamassuku bis sunnati nabawiyya haythu darat al-azmina. At-tamassuk yana iya zama mushtaqqun min al-misk, kamsasuwa, ya zama kana kamshi ko da za a sinsina sai a jiyo kanshin as-sunnatun nabawiyya, sunna ta annabi alaihi salatu wassalam. Ya zama ka dafe sunnas ta annabi alaihi salatu wassalam. Ya tabbata cikin hadithi na al-Irbad ibn Sariyata, malam ya karanto hadithin wanda Imam al-Bukhari la Abu Dawud ya fidda hadithin, sannan al-Imam Tirmidhi ya fidda hadithin, sannan kuma ya zo a cikin Sunan Darimi ko Musnad Darimi a muqaddima wajen ittiba na sunnatun nabi alaihi salatu wassalam. Al-Irbad ibn Sariya yake cewa annabi alaihi salatu wassalam ya mana wa'azi, kuma annabi wajen wa'azin nan nashi ya tsananta wa'azin, ya tsananta wa'azin alaihi salatu wassalam har zuwa ƙarshe tika-tik inda yake ce musu alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin addu 'alayha bin nawajith wa iyyakum muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah. Alaikum bi sunnati, kowa ya san alaikum a lugatul arabi, ilzamu sunnatan nabiy alaihi salatu wassalam haythu darat al-azmina. Duk yanda zamani ya sauya ya zama kana kan turba ta sunna. Duk yadda zamani zai sauya karka bar sunna. Alaikum bi sunnati, ku yi riko da wannan sunnatawa, wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, kuma bisa kan fahimta ta waɗannan gwarazan Abubakar, Umar, Uthman, Ali ibn Abi Talib da sauran sahaba ridwanullahi alaihim. Addu alaiha bin nawajid, ku yi cizo ga wannan sunnan bin nawajid da turamen haƙora, kinaya ne na ku riƙe sunnas riƙo na ƙwarai. Duk sanda za a same ka, a same ka tutabbiqu sunnata rasulillah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, ka shedinku annabi ke shelanta mana wa muhdathatil umur, da yin riko da muhdathatil umur, ababe da ƙagassu aka yi sabbi ne, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslimin, hadithin Aisha radiyallahu ta'ala anha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Fi riwaya, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya kuskura, kila ka ce man ahdatha can gurin ihdath ake magana, kai kuma ba kirkira kai ba, sai aka ce to man amila amalan laysa alaihi amruna, al'amarin mu bai kan wannan abin, to fa huwa raddun. Fi lugati al-arabi kawai a ce maka fa huwa raddun masdari mala, fa huwa raddun, can ka ji da shi, fa huwa raddun mardudun alayka anta. Wannan addinin cikakke ne, la yahtaju ila ziyada. An nuqsan ko baka isa ba, baka isa ka Ba kai saka kawo ma wannan addinin tasgaro ba, kamar yadda ka san ba ka iya kawo mai ziyada. Shi yasa kake ganin ana cewa akwai hadithi da'ifi, akwai sahih, saboda rijalu na nan. Kamar yadda ɗaya daga cikin a'immomi yake ce ma Abu Zur'a, ya Aba Zur'a, inna hadha laysa za'za'a an zawba'a, innama huwa an Malikin an Nafi'in na Abdullah ibn Umara, laysa bainaka wa bainan nabiyyi illa an tarfa'a sitra fatara. Ba shirme bane, ba hatsaniya bane, ba wai guguwa bace ta taso. Kasan ta taso me take tasowa da shi? Ba teku bane ya koro, la, innama huwa an Malikin an Nafi'in an Abdullah ibn Umar, silsila zahabiyya, laysa bainaka wa bainan nabi, babu abin da ya rage tsakaninka da annabi illa an tarfa'a sitra fatara. Shi yasa haula da malam ya jero su, as-sahaba thumma tabi'una radiyallahu ta'ala an as-sahaba wa rahmatullahi ala tabi'ina, kamar yadda malam ya koro mana, da sun samu ingantaccen hadisi. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala cikin koro sharhinsa Fathul Bari yake cewa cikin malumman Imamul Bukhari akwai wanda hadithinsa bai fi 130 ba, amma imamun min al-a'imma. Saboda in ka duba duk hadithi ƙwaya ɗaya, malam ya kawo mana Imamul Bukhari ya bawa babi dangane da rihla masiratu shahrin wahidin da Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhu yayi zuwa ga Abdullah ibn Unais tsawon tafiya na wata ɗaya, wanda yana cikin Sahih Bukhari mu'allaq kamar yadda malam yayi magana. Kaga ashe wannan sunnas takfina wallah, kitabullahi yakfina wa sunnatu rasulillah takfina, la nahtaju ila shay'in akhara siwahuma. Shi yasa ya tabbata hadisi annabi alaihi salatu wassalam yake cewa man ata'ani faqad ata'a Allah wa man asani faqad asa Allah. Wata riwaya ziyadan Muslim kenan, hadithin Abu Hurairah ne radiyallahu ta'ala anhu cikin Bukhari da cikin Muslim, yake cewa wa man ata'a amiri faqad ata'ani wa man asa amiri faqad asani. Wa fi riwaya man ata'a amiran faqad ata'ani wa man asa amiran faqad asani. A riwayan al-Hakim Abu Abdullah an-Naisaburi rahimahullahu ta'ala akwai ziyadan man ata'a aliyan faqad ata'ani, duk da riwaya ce bata inganta ba. Akwai Yahya ibn Ya'la al-Kufi Abu Zakariya wanda da'if ne kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi cikin Tahdhib. Don haka wannan hadithin man ata'ani, farkon hadithin kullukum tadkhuluna aljanna, duk da hadithin ya zo da riwayat kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba, kowa zai shiga aljanna. Ibn Hajar al-Asqalani da ya zo kan hadithin nan cikin Fathul Bari rahimahullahu ta'ala sai yake koro riwaya ta Ahmad ibn Hanbal cikin Musnad da kuma riwaya ta al-Hakim an-Naisaburi Abu Abdullah cikin al-Mustadrak ta hanyar Ibn Kaisana ta hanyar Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, wanda akwai ziyada yake cewa latadkhulunna aljannata, kowa zai shiga aljanna illa man aba wa sharada ala Allah shirada al-ba'ir. Illa man aba, sai wanda ya kekashe ya ce shi ba zai shiga aljanna ba. Wa sharada, sannan ya nesa ya fanɗare, yadda ƙasar raƙumi na nesa ya fanɗare ma mai shi ga Allah tabaraka wa ta'ala. Amma Allah ya ɗauki alƙawalin zai shigar da kai aljanna ne, kuma Allah yana so ka shiga aljanna ne. Illa man aba. Qila faman ya'ba ya rasulullah, wani ne wanda zai kekashe a ce ga aljanna ya ce a me annabi ya ce? Me annabi ya ce? Ah, ina hufazul hadisi, me annabi ya ce a ƙarshe?
Faman asani faqad aba, duk wanda ya saba mun faqad aba, shine wanda ya kekashe. Aka ce mai ga aljanna, ya ce a'a. Sannan hadisi ya sake tabbata, sahaba ridwanullahi alaihim wajen 20 suka ruwaito hadisi, wanda cikinsu akwai Abdullahi ibn Mas'udin radiyallahu ta'ala anhu, sannan cikinsu akwai Ibn Abbasin, cikinsu akwai Aisha, wajen dai su 20. Riwayan Abdullahi ibn Mas'udin radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda yake cikin Sunan Tirmidhi, yake cikin Musnadul Imam Ahmad da kuma sauransu, yake cewa naddara Allah imra'an sami'a maqalati fawa'aha wa addaha kama sami'a farubba muballighin aw'a min sami'in. Shi yasa wani abu da zai baka shawa, duk da wani darasi mai shawa yana nan zuwa jibi, wannan darasin ashtaqu ilai, shine ahammiyatul ilmi, muhimmancin ilimi. Al-Imam al-Qurtubi yake cewa, Abu Ahmad al-Qurtubi yake cewa ilmul hadithi mubinun fatnu waqtabisi wahdur rikaba lahu nahwa an-nada an-nadisi واطلبه بالصين أو بالهند إن رفعت أعلامه برباها يا ابن أندلس ما العلم إلا كتاب الله أو خبر يجلو بنور هداه كل ملتبس. هزوا ƙarshe inda yake cewa ina hufazu can ƙarshe inda yake cewa qad ufita min ta'asi, da ka iso kawai ka tarar da sunna ta Annabi alaihi salatu wasalam, sauke laftun da ke kan raƙummanka, qad ufita min ta'asi, duk wahalar da ka sha baya an riga an kankare maka ita. An faɗi sunna, kuma maluma suna da istilahat. Zan yi bayanin istilahin tun da ana ta sunna sunna, wani zai ce ah to ai sunna sunna ɗinnan da ake ta faɗi, sunna ba abin da ba wajibi ba kenan. La, idan aka ce as-sunnatu fi lughati al-arabi ita ce at-tariqu, hanya kawai, ko as-samimu min kulli shay, ko kuma wasatu kulli shay, kamar nan sai mu ce sunnatul masjidi, ay wasatul masjidi, kamar yadda sha'iri yake cewa turika sunnata wajhin ghayra muqrifatin malsa'a laysa biha khalun wala nadabu. Turika sunnata wajhin tana nuna maka tsakiyan fuska. Amma sunna wajen itlaqinta, malaman hadisi suna da ta'arifin sunna, shine ma ruwiya anin nabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin khalqiyyin aw khuluqiyyin, sawa'an salaha dalilan li hukmin shar'iyyin aw lam yaslah. Kenan ka kalli Kitabul Bukhari rahimahullahu ta'ala, ma dugu uban tafiya, in ka kula da me ya fara budewa, Kitabu Bad'il Wahyi, sai ya koro hadithin innamal a'malu binniyati. Da me ya rufe? Ya buɗe shi da hadithi fardi, ya rufe shi da shi kalimatani, da shi ya rufe hadithin Bukhari. Kaga wannan ala tariqatil muhaddithina, sabanin Abu Dawuda da Tirmidhi da Nasa'i. In ka kula da babu me ya fara, Kitabut Tahara, saboda me? Ala tariqatil fuqaha. Kaga ta'rifin wannan ta'rifin muhaddithuna kenan. Sai ta'rifin fuqaha'u shine as-sifatu ko sifatul hukm ash-shar'i al-ma'mur bihi amran ghayra jazimin bihaythu yuthabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu. A wajen kuma al-usuliyuna suke cewa ma ruwiya 'an nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn mimma yaslahu dalilan li hukmin shar'iyyin, mimma yaslahu dalilan li hukmin shar'iyyin. Wani lokaci kuma su tashi su je su haɗe da muhaddithuna, kamar yadda mai Maraqis Su'ud al-Alawi rahimahullahu ta'ala yake cewa, bayan ya ce as-sunna sai yake cewa wa hiya man dafa ila ar-rasuli min sifatin kalaysa bit-tawili aw qawlin aw al-qawli aw al-fi'li, wa fi al-fi'li Ila akhir inda yake cewa wa fil fi'li taqriruhu, la, wa fil fi'li haka ne, wa fil fi'li taqriruhu dai ila akhir abin da yake cewa rahimahullahu ta'ala. Suna tafiya kan irin ta'rifi na muhaddithuna rahimahumullah. Sannan sai ta'rifin ƙarshe shine ta'rifi na aqida. Ta'rifin aqida: kullu ma kana alaihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam was sahabatu wattabi'una fa huwa sunnatun wa ma khalafahu bid'a. Duk abin da ya saba ma abin da annabi yake kai bid'a ne, abin da kuma ya dace da abin da annabi alaihi salatu wasallam yake kai shine sunna. Wannan a gurguje na so in yi magana kan hujjiyya ta sunna, amma mala ya kawo mana ayoyi: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, kamar faɗin Allah tabaraka ta'ala, innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu kubitu, innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu ulaika fil adhallin, da sauran me yake da suna hujjoji daga littafin Allah tabaraka ta'ala da kuma hujjoji daga sunna ta annabi alaihi salatu wassalam. Amma dai akhirul matafi da zan faɗi shine mu ji tsoron Allah tabaraka ta'ala, mu koma makaranta, mu bayyaudaran kawunanmu. Kada ka riƙa kankanta wanda zaka je karatu wurin shi. Tir da irin wannan salam. Komin kankantan mutum, in yana da wani abin da baka da shi, ka je ka sunkuya ka koya. Kamar yadda insha Allah ta'ala za mu zo abin da ya shafi ilimi jibi bi idnillahi tabaraka wa ta'ala. Don haka ni zan tsaya a nan gurin. Ina ma kuma yan uwa fatan alkhairi waɗanda suka halarta, wanda kuma ba su samu daman zuwa ba, kuma tattare da su akwai kyakkyawan niyya na sun so su zo ba su samu dama ba, muna musu fatan alkhairi su ma. Abinda muka yi daidai, Allah tabaraka ta'ala ya ba mu lada, wanda aka kuskure kuma Ubangiji tabaraka ta'ala ya yafe mana. Eh, na'am.
Akwai tambayoyi ko masta? Akwai tambayoyi ko? To insha Allah za a karanta tambayoyi. Kafin a karanta tambayoyi, Allah ya saka Malam Abdulkarim Musa Tayyib da alheri akan wannan ainihin wato ta'aliki da yayi akan wannan karatu da malam ya gabatar. Wannan uwana ga ya rubutu, duk da za a zo kanta, tambaya akan me bambanci tsakanin sunna da manhaji, domin ya ga akwai malaman da ana ce musu ahalus sunna ne, amma kuma akan ce ba su da manhaji. Malam zai zo ya amsa, amma zan ce wani abu kafin malam ya amsa tambayar. Kamar yadda aka yi bayani ta'arifi akan sunna, a iya samun mutum ya yadda da ƙur'ani da hadisan manzan Allah. To wajen ɗabbaka ƙur'anin da hadisin nan ne kuma ake samun matsala. Bari buga misali ɗaya da dama. Akwai kwanan nan wasu matsaloli sun faru. Akwai wani taken sama abin da sunansa as-salafi ake ce mai. Na kira shi, muka yi wata tattaunawa da shi ta waya akan wata matsala da ta faru. Sai na mai tambaya, na ce me ƙa'ida a gurin malamai magabata da mutum zai karɓi shugabanci da ƙarfin tsiya ya hau? Me ƙa'idan malamai magabata a kan shi? Ya ƙarsa za a yi ko me za a yi? Sai ce ai kawai dole ne a fito a yaƙe shi sai an kawo da shi. Sai na ce ai ya kaga gashi ana ce maka as-salafi, amma manhajuka manhajul khawarij. Ana fahimta ai? To da yawa daga cikin malamai da kuke jin suna wa'azuzzuka ga shugabanni akan mumbari, ai caji akan shugabannin, a caccake su, mu mun ɗauka cewa yin haka shine alama na kai malamin Allah ne, shine baka da tsoro. Kuma wannan ba mu ba ne, manhajin khawarij. Ana fahimta ai? Kuma ka je ka faɗa ma duk wanda zaka faɗa a duniya, ka ce na faɗa ba manhajin Ahlus sunna ba ne. An mu yanzu mun riga mun kai wani mataki da ba ma jin tsoron kowa. In dai gaskiya ce to faɗar ta za mu. In kaga ta ma ka ɗauka, in ba ta ma ba ka ajiye, za mu haɗa a lahira.
Wannan ita ce magana ta gaskiya. Abu na ƙarshe da nake so zan yi magana a kan shi a wannan gabar. Na je gidan rediyon gidan tibin Liberty jiya Alhamis da safe. Ɗan jarida ya mun tambaya cewa ana ganin kamar matsalar da ake fama da ita ta lalacewar tarbiyya, malamai na da kusuri da gajiyawa gurin isar da saƙo. Me zan ce akan wannan? Na ce wannan ba gaskiya ba ne. Na ce mafi yawancin malamai lokutan da suke ba al'umma a waje don su karantar da su ya fi lokutan da suke ba iyalansu. Na buga misali cewa karatu tsakanin magariba zuwa isha akwai guri biyar nake karatu a sati. Ga malam nan, na san ƙoƙarin da malam yake wajen zauna a karantar da mutane. Na ce amma ka je duk inda ka ga ana karatu ko ka ga ana cika, za ka ga mutanen unguwar kaso ɗaya ne, kaso 9 daga wani guri suke, ba 'yan unguwar ba ne. Ragowar mutanen ba su da lokacin karatu, ba su karatun ba. Sannan kuma kai kana ɗalibin ilimi, kai ka sha wahala kake yin karatu, kai kake shan wahala ka je ka siyo littafi da kuɗinka, dare yayi baka haƙura ka sai ka karanta wannan ka bi wancan. Wani yana nan jahili murakkab, rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri, kuma yana jiran wai ka ajiye karatun ka zo ka bi shi. To haka ne a daina karatun, ba shi da wani amfani mana. Ita ce matsalar da muke ciki yanzu ba. Kuma da yawa daga cikin malamai masu karantarwa wasu tsoron ɗalibansu suke ji. Da haka in mutum ya zo zai yi karatu, yakan kalli fuskokin mutane ne, me zai faɗa ma mutanen su ji daɗi, abin da zai faranta ma mutane rai ya faɗa, ko da abin ba maslaha a ciki. Abin da zai wa mutane daɗi ba zai musu daɗi ba, ba zai faɗa ba, ko da kuwa shine maslaha ta addini. Wannan shine halin da muke ciki. Da dama an san matsalolin da suka faru a kwanan nan na zarge-zarge da ɓatanci da ake yi a kanmu. Amma kun san abin da zai ba ku mamaki, wanda suka fi kausasa baki akan ahlus sunna ne, wanda suka fi munana magana a kanmu wanda suke ahlus sunna ne. Ku lura da kyau ku gani a wannan ƙadiyyar ta cewa ne ya karɓo kuɗi zai ma Jonathan kamfe, babu malamin bid'a ko ɗaya a ciki, babu malaman shi'a, babu malaman wa bid'a. Sannan idan ka lura daga cikin category ɗin da aka sa a ciki, mafi yawanci wanda suka tasa shi'a a gaba ne suke caccakatta lailan wani hara. To kai kana ahli sunna, saboda matsala ta siyasa a lalata malaman da kake ji da su. Daga lokacin da ya zamanto malamin ka bai da kima, kai yaushe kake da kima? Baka da ita. Ɗazun nan kafin in shigo nan labari ya zo min cewa jaridar Almizan, don ku gane hatsarin da muke ciki, jaridar Almizan ta buga wannan labarin. Idan jaridar Almizan ba ta da wani manufa, me na buga labarin? A ka'idan aikin jarida akwai balance ko babu? Tunda an ga sunayenmu, idan za su buga bai kamata su interview da mu kafin su buga? Amma don ku gane cewa asali dama ajandar ana so a yi ƙasa da sunna da malaman sunna ne sa aka fito da takardar, shi yasa aka fito da ita ake ta yawo da ita. Amma abin mamaki, wanda suka fi kausasa magana a kanmu, wanda suke kiran kansu ahlus sunna, su suka fi kausasa magana a kanmu. Sannan yanzu idan ka shiga yanar gizo, intanet, za ka ga wanda suka fi ruruta maganar in ma 'yan shi'a ko 'yan bida'a. Wasu kuma wawaye daga cikin mulalattattu, akwai wanda ya zo ya samu ne ce shi bai taɓa sanin ni munafiki ba ne sai yanzu, wani zama munafiki. To saboda haka wannan shine bayani a taƙaice. Da haka wannan akan shi muke da izinin Allah, kuma bayanai da karatuttuka za su ci gaba da biyu ba. Muna karatu a ɗan Fodiyo, littafin Sheikh Sa'ad Yusuf Abu Aziz, Alfitnatu fi Hayatil Anbiya wa Sahaba. Duk masu bin karatuttukan mu su ci gaba da bi ranar Juma'a 8 zuwa 9. Ya kawo asbabul fitan daga ɓangaren ɗan adam guda shida. Ya kawo abu na farko shine mukhalafatul kitabi was sunna. Abu na biyu shine akwai kaidu shaitan wa awanihi. Na uku akwai zuhurul fasad wal ma'asi. Na shida da ya tashi kawowa shine al khuruj ala sultan. Yana daga cikin abin da ke kawo banna a doron ƙasa. To ƴan uwa su bi mu bashi, in na zo a wancan gabar zan yi dogon bayani. Kuma duk malamin da kake ji da shi, idan na tashi kawo dalili cewa wannan manhajin ba namu ba ne, na khawarij ne.
In ya isa in na kawo dalilan ya ruguje su ta karatu ba ta hayaniya ba. Allah ya shirye da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tambaya na farko dai malam ya riga ya amsa, ya bayani a kansa. Tambaya na biyu mai shi na cewa, assalamu alaikum malam, don Allah ina son ka yi mini ƙarin bayani akan girman malaman sunna da kuma muhimmancinsu a wannan zamani.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Malamai na sunna suna da matsayi babba ƙwarai da gaske, wanda wannan kamata a shirya muhadara, bal muhadarat, lokaci bayan lokaci a gabatar. To ina gani wannan zai fi kyawu kuma zai fi bayuwa zuwa ga a fahimci me ake cewa. Amma dai a dunkule, dukkan malami wanda yake na sunna to wakilin manzon Allah sallallahu alaihi. Duk kuma wanda yake wakilin manzon Allah to kaga mutum da wanda yake mai girma, mai daraja, tunda manzon Allah ya faɗa hadisin Abu Darda wanda yake cikin Sunani Abi Dawud da Jami'at Tirmidhi da Sunan Ibn Majah fil Muqaddima da Sunan Darimi fil Muqaddima da Musnad al-Imam Ibn Hanbal bi isnadi hasan, cewa al-ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Malaman bidiya ake nufi? To kaga shi malaman sunna ne, malaman sunna. To kaga ya ishi mutum girma da daraja ce shi magajin annabi ne, kuma gada ma ta ɓangaren ilimi. An gane da kyau? To saboda haka malamai na sunna suna da girma, suna da kuma daraja ƙwarai da gaske. Shi yasa Sa'id bin Jubair rahimahullah, ɗaya daga cikin almajirai na Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, kamar yadda Abul Qasim Isa bin Ali bin Isa ya kawo a littafinsa ainihin Aljuzu Sani, yake cewa naka tambayar Abdullahi bin Abbas hadisi sai ya gaya mini. Wata rana na tambaye shi wani hadisi sai ya gaya min, in ji Sa'id bin Jubair. Sai nake cewa da Abdullahi bin Abbas zai bani dama in sumbaci kansa da na sumbata. Ma'ana me? Saboda girmamawa, saboda girmamawa, saboda girmamawa da karramawa. Ashe kaga wannan sai yake nuni akan cewa malamai na sunna wato malamai ne ababen girmamawa ta ɓangaren ɗalibansu. Wannan shine asali. Samun saɓanin haka fita ne daga me? Daga abin da yake asali. Wallahu a'lam.
Na'am. Malam, wannan yana tambaya ne ce, don Allah malam, ina son ka yi mini wato ina son ya san tarihin inda ka yi karatu don ya ƙarfafa masa gwiwa shi ma yi karatu. Allah ya tsare malam kuma ya kiyaye shi. Na'am. Wannan kuma shi na tambaya ne cewa, assalamu alaikum malam, wasu irin shugabanni ne aka yi mana umarni da mu yi musu biyayya? Kasancewan akwai shugaban kasa, akwai gwamna, akwai sarki, sa'an nan kuma akwai irin sarkin Kano da sauransu da ya.
To game da tambayar farko cewa ina na yi karatu, to na farko dai ban yi karatun ba. Ina gani shi mai tambaya bari in na yi sai in ba shi amsa daga baya insha Allah. Ka jira ni in na yi karatun to zan baka amsa insha Allah daga baya. To mai tambaya ta bi game da wasu shugabanni, wannan ya game dukkan wanda yake shugaba, to kowane tsari in dai shugaba ne to abin a yi masa biyayya ne cikin abin da yake bai ƙunshi sabawa Allah ba. Wannan shine abin da hadisai da yawa suka nuna akai, kuma shine abin da magabata da yawa suka yi rubuce-rubuce akan mas'alar makaran kanta.
Yasa yana daga cikin fita daga manhaj na ahli sunna wal jama'a yin fito na fito da su shugabanni. Don haka za ga malamai masu rubutu akan abin da ya shafi al'aqida, za ga suna kawo ita wannan mas'ala ne, al-khuruju ala sultan, fito na fito ga shugaba, domin a sakamakon aƙida ce ta al-khawarij da al-mu'tazila. Da haka idan muka ɗauki littafin ash-shari'a na Ajurri, za mu ga yayi magana kan wannan. Muka ɗauki al-ibada ta Ibn Battah, za mu gani. Muka ɗauki sharh usul itiqadi Ahlus sunna wal jama'a na al-Lalaka'i, za mu gani. Wanda wannan kaga su ne ummatul kutubul aqida, su ne jigo. Idan ka dawo kasa kasa, al-aqidatul tahawiyya, al-aqidatul wasitiyya, zaka gani. Sharhu sunna na Barbahari duk ya akwai, zaka gani. Saboda haka abin da yake shugaba, ko da azzalimi ne, ko da tafin ƙarfi ya zama shugaba, to wajibi ne a yi masa ta'a. Wannan shine. Akwai hadisi cikin Sahihi Muslim da nuna haka, kuma Imam Manucin Al-Minhaj yayi wannan bayanin ƙarƙashin hadisi. Shi yasa wato ainihin Iyad bin Ghanmin al-Ash'ari yake yi wa Hisham bin Hakim nasiha, kamar yadda yake cikin Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal da Kitabus Sunna na Ibn Abi Asim bi isnadi hasan. Yayin da irin wannan ta faru ta hawan duro a kama sunan shugaba a zaga, sai Iyad ya ce, saurara, na ji abin da manzo Allah ce kan haka. Idan za ka yi wa shugaba nasiha, manzo Allah ya ce, hadisi ne na manzo Allah sallam, ya ce ka sami shugaban kai da shi ka gaya masa, in ji manzo Allah. In ya karɓa to shi kenan, in bai karɓa ba ka sauke abin da ke kanka. To yanzu ba ka da damar samun ka je ka gaya masa, rubuta takarda ka samu wanda yake kusa da shi ka bashi, ko yi kaset cikin lafaza masu kyau, alfaz layyina, ka ba da wanda zai iya kai masa ya kai masa. To so ke lalace ko so ke shiru? Kage so ke shiru. To tunda so ke shiru, kaga sai ka bi hanyar da manzo Allah ya bi wajen shirya da mutane. To da haka wannan ɗabi'a ce ta su al-khawarij. Shi yasa Ibn Waddah al-Maliki a littafinsa Kitabul Bida'i wan Nahyu anha ya ce daman su al-khawarij babban abin da suka shahara shi shine fito na fito da shugabanni, da zagin su akan duro da kan mumbari, da halatta jinin su. To wannan shine, wallahu a'lam.
Malam, tambaya na ƙarshe ce, assalamu alaikum malam. Don Allah malam, meye bambancin aƙida da manhaji? Kuma idan mutum ya saba ma manhaji, ya yi laifi?
To ai ita al-aqida haɗe take da manhaji ai. Tare suke da juna ai. Duk inda aka samu al-aqida kuma sai zanto an rasa manhaj, to lallai akwai matsala. Akwai matsala cikin aqida ɗin. Amma in dai an samu al-aqida, tatacciyar aqida wadda magabata suke kai, to za a samu manhaj kuma tare da ita. Wannan shine. Wallahu a'lam.
Akwai daura insha Allah da ɗan uwa Malam Abdulkarim zai yi. Wataƙila akar makalla ba mu yi magana ba, da mu yi magana daga ba. Ka san an ce so so ne, amma san kai yafi ko kuwa? Kuma in dai alheri ne dama, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Da haka insha Allah maganan daura za mu yi daga baya. Za a yi daura akan littafin Muwatta'atul Fasih. Ɗaliban da karatu ya dame su, ba hayaniya da shirme da ta da ƙura ba, to insha Allah sai su zo da izinin Allah za a yi wannan daura. Idan mun yi magana da malam, in ya tabbata, duk da su sun riga sun saka bino inda za a yi, amma ni akan makalla ina da magana sai dai mun tashi. An fahimta yi. Da izinin Allah yan uwa za su ji sanarwa watakila hatta kafin watsa labarai. Littafi ne ina ganin ya fi baiti, ya kai baiti kusan guda 1000 da wani abu za a yi, wanda yake da alaƙa da lugha. Za a fara karatun ranar Litinin Kuma dama in za ka zo, ka zo da shiri tun safin aka fara karatu sai dare. Yawwa, sai an yi Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, ranar Juma'a za a gama. Yawwa, saboda wala ya ci hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda haka yadda kowa ya zo nan, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Malam kuma da ya yi tattaki, ba irin wancan tattakin ba, ya yi takanas ta Kano ya zo Kaduna don amfanar da al'umma. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan aiki cikin mizanin aikinsa mai kyau. Kamar yadda muka faɗa, insha Allah subhanahu wa ta'ala, idan farkon wata yayi na gaba, watakila za mu yi magana da malam, ya danganci ne da lokacin da yake da shi. Malam zai fara darasi a wannan masallaci duk farkon wata. Akwai darasin littafin Ashifa na Alqadi Iyad, da aka kowa ya siyo littafin sana Ashafa, kamar yadda Bahaushe yake cewa Ashafa. To idan Allah ya kai mu, za a fara ranar Juma'a ne da izinin Allah, tsakanin magariba zuwa isha'i in Allah ya kai mu. Allah kuma alaikum salam ya a juma'an farkon wata. Eh, juma'an farkon wata da kuma Asabar. Duk juma'a farkon wata. Eh, duk juma'ar farkon wata ne. Da zakumullahu khairan malaiha. Kuma insha Allah mutum yana bin sati 5 kenan, yan uwa za su dinga jin sanarwa akai akai da izinin Allah. Da haka insha Allah, ban sani ba kuma yana da wani abu da zai ƙara. In kana da wani abu, in ka gama sai kai kafaratul majlis.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Dan taliki ne takaitacce dangane da in kowa ya kula da dan uwanmu Malam Asad hafizahullahu ta'ala, Asadus Sunna, ya dan tattauna kan wasu mas'aloli yanzu yanzu nan ba da gushewa ba. Kuma ina fatan yan uwa za su ma malam uzuri kwarai-kwarai da gaske. Ba duk dan adam bane akwai insaniya a cikinsa, tattare da shi akwai insaniya. Ba duk ɗan adam bane abin da yake gudana cikin garin Kaduna. Duk da ni kaman ba ƙauye ne, bani da labarin komai, sai shi da ya kira ni a waya ya ce min ga abin da yake gudana wajen kwana 3 ne ko 4 ne da suka shuɗe. Na ce to wallahi ni ban san komai ba akai. Wato sai an masa uzuri a matsayinsa na insan. Akwai wani abu da yake cikin ɗan adam, jikin ɗan adam, wanda duk malintarsa, duk yanda ya kai, dole akwai kuma ɗan adamtaka. Don haka ina kyauta zaton yan uwa za su wato jalauta wannan maganan, wato su fahimce ta da ido na bashi na, wato su fahimce ta da tunani mai kyawu, don kada kuma wata magana ta fita ala akasin haka. Eh na'am, malumma an san su da dattaku da haƙuri, amma akwai lokacin da in an taɓa su sukan yi amai, wanda aman sai ka ga wani yana kuma zargin su akai. Da fatan zamu ma dan uwanmu uzuri, hafizahullahu ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.